Wallahi, wallahi za ka iya fara rayuwanka a matsayinka na ɗan aljanna, kana aikin ƙwarai, amma wallahi ka zo ka ƙare a wutan jahannama. Za ka iya fara farkon rayuwanka bawan Allah, mutumin ƙwarai, mai sallah, mai azumi, mai zakka, mai duk wani aikin ƙwarai, amma sai rayuwa ya zo ƙarshe, ka ɓata shekara 50, 60 kana aikin ƙwarai, sai rayuwa ya zo ƙarshe, Allah sai mayar da kai ka koma aikin banza, ka ƙare a wutan jahannama. Shi sa manzon Allah ya faɗa mana wani hadisi mai ban tsoro. Wannan hadisin yana bani tsoro duk lokacin da na karanta shi. Wallahi hadisi ne mai ban tsoro. Duk wani musulmi ya kamata ya ji wannan hadisin, ya ji tsoro, kuma ya shiga taitayin shi ya karanta wannan hadisi. Wannan hadisi al-Imam an-Nawawi ma ya kawo shi a cikin Arba'una Hadisan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na rantse da wanda raina ke hannun shi, ya ce lallai ɗayan ku la ya'malu bi amali ahli aljanna, zai ringa yin aiki irin na 'yan aljanna, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un, har sai ya kasance abin da ya rage mai ya shiga aljanna taku ɗaya ne. Zira'i, a zira'i a gurin Larabawan an ce zira'i shine abin da bai fi daga nan ba zuwa nan, shine zira'i. Kaga takun kafa ɗaya kenan. Ga kofan aljannan nan yana kalla, takawa ɗaya zai iya shiga aljanna. Amma manzon Allah sai ya ce fa yasbiqu alaihi alkitab, rubutun da aka yi akan shi cewa shi dan wuta ne sai ya rigaye shi. Fa ya'malu bi amali ahli nar, sai yayi aiki irin na yan wuta. Wani ma kalma ɗaya zai faɗa a lokacin da zai mutu, amma ya rushe duk wannan aikin da ya na lada. Fa yadkhuluha, sai ya shiga wutan jahannama. La ilaha illallah. Sannan sai ya ce wa inna ahadakum, ya ce lallai ɗayanku, la ya'malu bi amali ahli nar, zai rinka yin aiki irin na yan wuta, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un, har sai ya kasance abin da ya rage mai ya shiga wutan nan taku ɗaya ne. Fa yasbiqu alaihi alkitab, sai rubutun da aka yi akan shi sai ya rinjaye shi. Fa ya'malu bi amali ahli aljanna, sai yayi aiki irin na yan aljanna. Fa yadkhuluha, sai ya shiga aljanna. Ka kenan ba farkon ba, ƙarshen. Allah madaukakin sarki ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. Allah madaukakin sarki ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam